Nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Ɗan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan rana mai albarka, wato ranar Juma'a. Muna fatan ibadun da za mu gabatar a wannan rana, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Allah ta'ala ya sanya mu cikin wa'inda yake gafarta ma laifuka, ya sanya mu cikin wa'inda yake ceta, yake nisantar da su daga wuta. Kamar yadda muka saba a wannan channel taku mai albarka, idan muka ga wata fa'ida da zai amfani al'umman musulmi ko kuma al'umman duniya, mukan yi ƙoƙari mu fitar mu jama'a bayani akan wannan fa'ida ɗin. A yau mun zo muku da wata fa'ida ne da ake karanta ma jarirai, ƙananan yara, domin a nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya kare su daga me sharukan jinnu, sharrin mayu, sharrin kambun baka da dai sauran irin abubuwa na cutarwa da yake samun yara a wasu wurare ko a wasu garuruka, musamman a ƙasashen Afirka. Za mu ga akwai irin camfe-camfen nan, akwai mayu, akwai masu kambun baka, akwai ire-iren jinnu da sauransu. Kuma ana haihu wani sai ga da ya haihi yaro masu ya rasu. Akwai ire-iren waɗannan matsaloli ɗin. To ya za a yi mu kare 'ya'yanmu daga ire-iren waɗannan abubuwan, mayu ne, jinnu da sauransu, ba tare da mun yi shirka ba, ko kuma wasu abu mun yi amfani da wasu abubuwa da ƙila ya saba ma shari'a? To wannan fa'idan da za mu kawo fa'ida ce mai mahimmanci domin neman kariya ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala da surori da ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Kuma kamar yadda muka sani, Ƙur'ani maganin komai ne, mafita ce gare mu. Saboda haka dama tun da kai musulmi ne, mumini, ya kamata a ce kai ma ko da yaushe idan wanda ba mumini ba, idan mushriki zai je ya nemi taimako wajen wani abun halitta, ko a wani mai bin wani addini zai je ya nemi kariya wajen wani abun halitta wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba, to kai musulmi ya kamata a ce ko da yaushe neman taimakonka a wurin Allah subhanahu wata'ala. Ka dage ka riƙa addu'o'i, ka riƙa neman kariya gare ka da yaranka. Tunna ai Allah ya umarta da ayi addu'a, kuma ya ishe mu san cewa ana neman kariya daga sharukan mahasada, daga sharukan mayu, daga sharukan yan kambun baka da sauransu idan muka karanta Suratul Falak da Suratul Nas, ko kuma muka karanta hadisan da Annabi ke cewa idan za ka yi kwanta bacci ga surorin da ya kamata ka karanta wanda Allah zai kare ka daga sharrin mutum da aljani. To a yau a wannan fa'ida za mu kawo wasu surori ne wanda kowa ma zai iya karantawa. In ka haifi jariri ko sabon haihuwa ne yau aka haife shi, ko a'a ya kwana biyu jariri dai, to a yawaita yi masa wannan addu'a. Da farko ya za a yi shine za a nemi ruwa. Idan an samu ruwa ɗan kaɗan sai a kawo shi kusa da baki, abin da ake kira ruƙa. Za a yi ruƙa ne da ayoyin Alƙur'ani. A da farko za a karanta Suratul Fatiha. Suratul Fatiha, idan an ce Suratul Fatiha ita ce Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, har zuwa ƙarshe. Bayan nan sai a karanta Ayatul Kursiyu. Ayatul Kursiyu ita ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum har zuwa ƙarshe. Ayatul Kursiyu za a karanta ƙafa 7. Bayan nan sai a karanta Suratul Samad, wato qul huwallahu ahad Allahu samad har zuwa ƙarshe, ita ma ƙafa 7. Bayan nan sai a karanta Suratul Falak, qul a'udhu bi rabbil falaq, ita ma har zuwa ƙarshe ƙafa 7. Bayan nan sai a karanta Suratul Nas, qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas har zuwa ƙarshe, ita ma ƙafa 7. Sai a karanta azan, kiran sallah.
duk a cikin ruwan. Bayan nan sai a wanke fuskan yaron da shi, a wanke ma yaron fuska da shi. Wannan abin da aka yi dama an karanta da niyyar neman tsari ko albarkan Alƙur'ani da daraja da matsayi irin na Alƙur'ani, duk wani maye idan ya zo, ko mai kambun baka, ko mai kaza ko mai kaza, yaron nan ya gagare su kenan. So wayanda yaran su kankana su mutu, ko kuma yaran su kamu tun suna ƙarami su kamu da cutan aljanni ko kuma wasu cututtuka, wannan dama ce gare ku da za ku iya amfani da ayoyin Alƙur'ani ku nemi kariya gare ku da 'ya'yanku. Da fatan za ku ji daɗin bidiyon nan. Kar ku manta, in wannan shine karon farko na ziyartar wannan channel mai albarka, da ku duba da ƙasan wannan bidiyo za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. Wajen Alwahada za ku ga wani jan rubutu an rubuta subscribe. Wannan ya nuna baka yi ba kenan. Idan ka riga ka mana subscribe, ba za ka ga wani jan rubutu ba a wajen sunan Alwahada. In ka mana shikenan, alhamdulillah, mun gode. In baka yi ba, ka danna. Sannan za ga alaman ƙararrawa ya fito, shi ma sai ka danna wannan alaman ƙararrawa. Wannan zai baka dama ka riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wannan ƙararrawa za a riƙa sanar da kai da mun sa bidiyo, za a sanar da kai, sai ka riƙa samun bidiyoyinmu masu amfani. Kar ku manta ku danna mana like in kun ji daɗin wannan bidiyo. Ga waɗanda suke kiran mu su ce mun gode malam, muna bibiyan ku, muna jin daɗin kaza kaza. Wani ya ce ma malam, ba mu san abin da za mu ce ma ba, sai dai Allah ya saka maka da aljanna. Na yi fama da lalura kaza, amma da na ga bidiyon ku kaza, ayan da kai magana akan kaza, na ji daɗi, mun warke. Malam, muna fama da mayu ne, wannan ayan da ka ba mu, in ya kadar lazina kafaru, mun warke, wannan kaza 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 kaza. To in kuna jin daɗi, ku riƙa danna mana like mana saboda Allah. Ku danna mana like. Amma sai mu yi bidiyo mu ga kurin like ɗan kaɗan, kuma kun ce kuna jin daɗi. Ku danna mana like kuma ku yi sharing wannan bidiyo ga wasu su amfana. Ai ba kai kaɗai ba ne ake son ka magana, hairun nasu ai manyan fa'un nasu. To mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku zama lafiya.